ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
Karɓi auren sai je ga ango, to kaga sharaɗin Allah a kanka, za ka riƙe ta yadda shari'a ta ce. Sannan ita mace akan zauna da ita, akan yi haƙuri da ita ta fuska uku. Ɗaya, akan kalli mahaifanta wanda suka ba da ita da ƙimarsu da yadda suke, ko da ta yi wani abu mara daɗi, akan iya haɗewa saboda ita. Na biyu, akan kanta, sai mutum ne arziki ce, tana aikata alheri, tana gina ayyukan alheri, to ko da ta samu tuntuɓe sai a kau da kai akan wannan. Na uku shine 'ya'ya, in ta yi 'ya'ya shi ma sai a girmama ta a ƙyale ta, ba za a ce a ci mutuncinta a sallame ta a yi mata fata-fata ba, duk ba a yi. To duk masu hankali da mutunci suna kula da mace a wannan. Awal ma'ana ko ma'ana fa in karihtumuhunna, idan kuka ƙi su, faraqtumuhunna, kuma kuka rabu da su, fa rubbama ja'ala Allahu lahunna fi zalikal firaqi khairan kasira. Yawa Ubangiji ya sanya musu a wannan rabuwar da aka yi, ya sanya musu alheri mai yawa, bi an takarusa min az-zawjil karihi laha wa tatazawwaju khairan minhu, shine ta kuɓuta daga mijin da ya kita kuma ta auri wanda ya bi shi alheri. Ana samun haka. Akwai wani da aka taɓa samu a nan Kano shekara ta kai 30, ya zo kullum cin mutuncin matan nan, ya keta mata alfarma, ya ci zarafinta, aka yi ta fama. Sannan dai sai abu ya zo ƙarshe ya sake ta, suka rabu, sai ta je ta yi aure. Ashe abin mamaki, famanan sakatare ma'aikatar, shi tsohon mijin shi ne masinjansa. Sai ta auri famanan sakatare, shi kwaji masinja ne. To in famanan sakatare za a kai masa buhunan shinkafa gida, wannan ne yake zuwa ta shiga da su. Yana shiga sai ta da ita ta ɗau kafa ɗaya ta ɗora ita hakince, a jiki kama rawa. To kaga haka Allah yake, bayan da zai kuma bai isa ce ba haka ba, ogansa ne, sai dole kuma ya zama yaranta. To Ubangiji wani yake faɗa, kai hankali. Eh, lafiya. Fa in aradtum istibdala zawjin, an kuka yi nufin musanya mace makana zaujin a gurbin wata macen, ta daliqu zaujin wata zawji ukhra, sakin wata da auren wata. Wa qad ataytumuhunna, gashi alhali kun bawa, ataytum ihdahunna, kun bawa ɗayan su a zaujati qindara, kun ba su dukiya maɗuɗiya, shine malan kasiran sadaka, dukiya mai yawa a mazaunin sadaki. Sai ce fihi jawazu takasirus sadaki, a nan an nuna akwai halaccin yin sadaki mai yawa, walakin manduba ta qaliluhu, sai dai abin da yake mustahabi an fi so shine sadakin ya zama kaɗan, kai yayi yawa, abin da aka fi so kenan. Amma aka yi wannan aka ba da kuɗi mai yawa ba komai. Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu lokacin da ya so ya ƙayyade sadaki a masallaci ya faɗa, sai wata dattijuwa ta tashi ta ce ai ba za ka yi haka ba, Ubangiji ya ce ataytumu ihdahunna qindara, tunda Allah ya faɗi qindara to ai ba za ka yi haka ba. Sai ya ce Asabar imra'atun ko aka da Umar, macen ta dace, wannan dattijuwa ta yi daidai, ni kuma na yi kuskure. Sai ya karɓa. To nan wannan shine ake kiransa freedom of speech, kana da yancin faɗar magana, ka faɗa shugaban ƙasa mai ƙarfi irin wannan ma ba mai dukanka, Ba mai zagin ka, ba mai hantararka, ba mai kyararka, ba mai kyamaka. Shi da kansa ya ce an yi daidai, ta faɗi daidai, saboda ka ya sauka daga ra'ayinsa, ya ɗauki abin da ta zo da shi domin alheri ne. Sai Allah ya ce fala ta'khuzu minhu shay'an, kada ku karɓi wani abu minar qinɗari, na daga wannan dukiyar, kar ku karɓi wani abu ƙalla au kasura, ƙanƙani ne ko mai yawa ne. Sai Allah ya ce a ta'khuzunahu, yanzu kwa karɓi wannan sadakin buhutanan dan zalunci wa isman mubina, da kuma zunubi wanda yake mabayyani. Sai ce wal istifhamu litawbih, wannan tambayar da Allah ya ata'khuzunahu an yi shi ne dan wadarai, wato ana Allah wadarai da wanda zai wannan yayi kamar masu neman karuwai da suke kira tasau. To aure ba a san tasau, a ce abin da aka bata a karɓe kore ta, ba a haka. Kana rajulu idza kariha imra'atahu ramaha bi buhtani. A lokacin an kamu da idan mutum ya ƙi matarsa sai jefe ta da zina ko wani abu min alfahishati hatta yalja'aha ila ibtida'i minhu, sai ya wato kaita inda za ta nemi fansar kanta daga gare shi, bi ma a daha na abin da ya bata sai ya karɓe ta hanyar dabara. Laysa rafahu ila tazawwujil jadidati, dan ya tsebi kuɗin ya zuba ya auri wata. Fanuhu an zalika, sai aka hana musulmi wannan. Sai Allah ya ce wa kaifa ta'khuzunahu, ta yaya za ku karɓi sadaki bi ayyi wajhin, ta kowace irin fuska, wa qad afda ba'dukum ila ba'din, gashi shashen ku ya sadu da shashe, bil jima'il muqarrar mahari wa bisa'ir anwa'il imtizaji, ta hanyar saduwa ta aure wanda ya tabbata da sadaki da kuma sauran hanyoyin haɗuwa da ake yi na tsakanin miji da mata. Dalilin ala wujubil mahari bil khalwati sahiha, wato wajib, wato dalili ne a bisa wajibcin wato sadaki bil khalwati sahihati, da wato halwa sai wato a bashi shi a ɓoye, a ce an bayar, an karɓa, an yi komai, ko kuma in aka ce an yi halwa tsakanin macen da namiji, shi idan lafiyarsa kalau, ita lafiyar ta kalau, to tarewa ta tabbata, dole sai an ba da sadaki. Idan aka ce an yi aure ba a ba da, ba a tare ba, sai aka rabu, to kaga ba za su yi idda ba. Sannan sadaki kuma wannan za a iya ba ta rabin sadaki, illa an yi afuna aw ya afu lazi biye da he uqdatun nikahi. Amma muddar an sami halwa kaɗaita ingantacciya, shikenan. Duk inda aka samu ango da amarya sun fita wani guri sun je sun zauna, ko minti 5 suka yi ba wani mutum a gurin, to ta tare, kuma sadaki ya za ta karɓi sadakinta kamila, za ta karɓa ga baki ɗaya. Shine dalilin ala wujubil mahri bil khalwati sahiha. Wa akhadna minkum misaqan galiza, sannan sun karɓi, sun riƙa daga gare ku misaqan alƙawari galiza mai ƙarfi, sun ce za su ba Allah, za su zauna, ba za su shigo da wani ɗan wato sirtse gidan mutum ba, ba za su saurari wani mutum ba, duk wani abin da yake ba mai kyau ba wanda ya saba aure da akwai cin amana aure, sun yi alkawari ba za su yi ba. To ban ya ce dan haka ba za a karɓi abin da aka ba su ba. Huwa ma amara Allahu bihi min imsakihinna bi ma'rufin aw tasrihuhunna bi ihsan, shine abin da Allah ya yi alkawari, wato ya umarni da shi a riƙe su bi ma'rufin, wato da shari'a, aw tasrihuhunna bi ihsan, ko kuma a rabu da su da kyautatawa. Shi ihsani sama da ma'arufi yake. Ma'arufi abin da yake wajibi akan mutum zai yi. Idan aka wajabta masa ba da 10,000, aka ce wannan shi ne, to in ya bare ya ma'arufi. Amma in ya ba da 20,000, to wannan ya ihsani. Idan abincin da zai dinga kawo yana bata, sai ya ninka ko ya kawo wanda ya fi shi daɗi, to wannan an yi ihsani. Saboda haka imsakun bi ma'arufin, in mutum ya auri mace zai riƙe ta da shari'a, daidai abin da aka ce a yi mata na haƙƙi shi zai yi.
Amma tasrihun bi ihsan, in kuma ya sake ta, to ihsani zai mata sama da ma'arufi. Abinda ake so a nan sai ya sa kwaɗo ya rufe bakinsa. Duk abin da take da shi na mugun hali, har ya mutu bai sake gaya wani ba. Shine tasrihun bi ihsan. Ba zai taba gaya wani ba, ko da ɗanta ya musguna masa ko ƴarta ta musguna masa, tana da hali irinta, ya ce kin ɗauko halin uwarki, ko a ce ya ɗauko halin uwarsa, to wannan ya saba wa ƙa'ida ta Ubangiji subhanahu wataala. Shi san aka ɗaura aure ake cewa sharɗuhu imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wanda ya karɓi auren sai je ga ango, to kaga sharaɗin Allah a kanka, za ka riƙe ta yadda shari'a ta ce, amma in wani dalili ya sa aka rabu, to za ka ja bakinka kai shiru, ba za ka ƙara faɗa wani illata ba. Balle wani ya zo zai aure ta, mutum ya je mata suka ta wannan, ai kaza kaza, in ka ga godiya da siddi wani ta kayar, ai kaza kaza, duk ɓaɓɓata ta, ya ce ai irin sama mai haƙuri, kaga ya gaji ya sake ta, yaushe za ka iya wannan? To nan adam musulmi an hana shi wannan. Addini ne na mutunci, ba a taɓa komai wanda zai taɓa mutuncin mutum. Wannan Ubangiji subhanahu ta'ala abin da ya ɗora mu a kai kenan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Huh? Huh? To.
Rabi'ul Awwal da kuma 16.